Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 2. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe ga mutane na ƙofofin rahamarsa fala mumsika laha. Allah ya ce ba wanda zai iya riƙe wannan hanya a ce ba za ta sadu da bayansa ba. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba mai sake wa bawa wannan abun da Allah ya riƙe ɗin koma bayan Allah. Haka ya kamata aƙidarka, imaninka ya kasance tsakaninka da mahaliccinka. Abinda Allah ya baka shine naka, abinda Allah bai baka ba ba mai baka. Kamar yadda muka ambata, yana daga cikin jinjina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi wa Allah da kirari da yake yi wa Allah, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Yakan ce Allah la mani'a lima a'taita, Allah ba wadda ya isa ya hana wadda ka bawa, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wadda ya isa ya hana ya bama wadda ka hana. Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. Yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfida arziki ma wadda ya ga dama, ya kame daga wadda ya ga dama. Wannan kuma hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala. Amfanarwa da cutarwa hurumi ne na Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Ba wadda yake da iko akan amfanarwa ko cutarwa in ba Allah ba. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, ya nufe ka da wata cuta ko matsala, Allah ya ce fala kashifa lahu illa huwa, ba mai iya yayi wannan matsalan ko cutar in ba shi Allah ba. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da wani alkhairi, wani buɗi da zaka samu, fala radda li fadlihi, Allah ce ba kuma wanda ya isa ya zo ya mai da abun ya ce ba za ka samu ba. Jama'a mun fahimta? Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Allah na ba da shi ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wannan haka Allah yake. Idan ka fahimci haka al'amarin Allah yake, kuma ka yarda da hakan, haka Allah yake, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, abubuwa za su zo maka da sauƙi. Idan ya riƙe ba mai baka. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Qulillahumma, Allah ya ce ka ce ya Allah, malikal mulk, mamallakin iko, mamallakin mulki. Ba akwai wanda yake ganin yana da mulki ba? To Allah shine mamallakin shi mulki. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ma wadda ka ga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki daga hannun wadda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha'u, Kana ɗaga darajar wadda ka ga dama, wa tudhillu man tasha'u, kana ƙasƙantar da wadda ka ga dama. Biyadikal khair, dukkan alkhairai a hannunka suke Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Mun ji biyadikal khair, dukkan alkhairai a hannunka suke. Idan ka fahimci haka, ka yarda da haka, ka yi imani da haka, ba za ka yi bautan wani koma bayan Allah ba.
Na'am.
Jama'a mun fahimta? Ba za ka yi bautan wani koma bayan Allah ba, saboda ka san dukkan al'amuran a hannun Allah suke. To Allah ya ce, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe wa bayi na rahama ba mai iya riƙewa. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, bayan Allah ba wanda ya isa ya sake wannan abun. Wa huwal azizul Hakim, Allah mabuwayi ne, Allah ne hikima ne. Jama'a mun fahimta? To yau za mu tashi a farkon aya ta 3, sai Allah ya ce,
Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa huwa fa anna tu'fakun.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan? Uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da kaga ana tunasar da kai wata ni'ima da Allah ya maka, to ana so a daidaita al'amarinka. Wadda baya iya juyawa ya kalli ni'imomi da Allah ya mishi, baya iya bin Allah. Duk wadda baya iya juyawa ya kalli ni'imomi da Allah ya mishi, to ya dinga butulci ma Allah subhanahu wata'ala. Amma idan mutum yana kallon ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su a kansa, to zai samu ƙarfin gwiwa, babu kasala wajen bin Allah, wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Kullum ka zam mai zama da nazari akan ni'imomin da Allah ya maka. Kullum ka zam mai tuntuntuni akan ni'imomi da Allah ya maka. Za ka ƙara ganin girman Allah, za ka ga rashin wahala wajen biyayya ma Allah. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi da'awa, shi yasa na daga cikin annabawan da za ka ga an maimaita da yawa, ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum.
Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin.
Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a.
Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin.
A wani goyi sake cewa uzkuru ni'matallahi alaikum iz anjakum min ali fir'auna.
واذكروا وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To haka zaka ji yana ta maimaituwa game da Banu Isra'il, saboda mutane ne da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi fama da su. Za a musu ni'ima da safe, da yamma su kafirci. Za a musu ni'ima da yammaci, da safe su butulci. Allah sai yayi ta maimaita musu, ku tina ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su a kanku. Ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum.
Allah ya ce ya banu Isra'il, ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan dukkan talikan zamaninku. Ai ba ku kadai ba ne kabila ɗaya da kuka rayu da Annabi Musa. Allah ya ce amma na fifita ku. Iz ja'ala fikum anbiya, Allah ya ce na sanya annabawa a cikin ku jingim, wa ja'alakum muluka, na baku iko, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, duk zamaninku na baku abin da ban ba ma waninku ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Ni'ima ce. Anan ya sake ce musu, ya ku mutane na, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, iz an jakum min ali fir'aun, ku tuna yadda Allah ya tseratar da ku a hannun fir'auna da mutanensa. Yasumunakum su'al azab, suna gana muku matsananciyar azaba. Wa yudabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza da ransu, wa yastahayuna nisa'akum, su bar muku ƴaƴanku mata da rayu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, tabbas akwai jarrabawa babba a wannan hali da kuka samu kanku. Jama'a kuna fahimta? Wato fir'auna yadda ya gallaza wa banu Isra'il, za a shigo anguwa, duk wani yaro ɗa na wani mutum daga cikin banu Isra'il za a ce a yanka shi. Wato ka dinga duba hoton masifar da banu Isra'il suka shiga. Gidaje ake bi layi-layi ana yanka 'ya'yan mutane. Yanzu an shiga gidan makwabcinka an yanka yara biyar, kaga ai da gaske ne yankawa. Ana jiran ana gamawa a shigo gidanka, 'ya'yankan da ka san 'ya'yanka ga sunan a gabanka, kana kallon su suna kallon ka, ka san daga nan zuwa minti 5 ka rabu da su. Akwai fitina ko babu? Allah ya ce ku tuna yadda na ƙwace ku a hannun wannan mutum. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Amma kun kalli hoton abin? ‘Ya'ya ne yadda kake da yaran nan, a ce yau duk za a kashe ‘ya'yan anguwanku, an shiga gida-gida ana kashewa, kuma akan idonka ana kashewa. Yanzu ga ‘ya'yanka suna riƙe da hannayenka ko suna jingine a jikinka, kuma ka san daga nan zuwa minti kaɗan za a kashe su. Allah ce ku tuna wannan azaba da ake muku na ƙwace. Fir'auna fa saboda ƙarfin mulki da zalunci yadda ya addabi banu Isra'il, Allah a gabansu ya kashe Fir'auna. Wa agaraqana ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce na nutsar da Fir'auna a ruwa na kashe shi kuna gani, domin inda ba a gabansu aka kashe Fir'auna ba, wani koda a shekara 1000 ana ce mishi an kashe Fir'auna ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba, saboda yadda suka ga balbalin bala'i. Aka kashe shi kuma Allah ya tsamar da shi a ruwan, don inda ruwan ya gudu da shi to da za su ce akwai wani technology ne da ya tsallakar da shi. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce za mu tsamar da kai da gangan jikinka bayan ka mutu a cikin ruwa. Allah ya ce litakuna liman khalfaka aya, don ka zama abin wa'azi ga wadda za su zo a bayanka masu mulki. Allah ya ce na kashe Fir'auna da Hamana akan idonku wa antum tanzurun, gashi nan kuna kallo. An musu ni'ima ko ba a musu ba? To shi Allah duk lokacin da zai ja hankalinka zuwa ga da'a sai ya dinga tunasar maka da ni'imomin da ya maka. Yanzu kashe Fir'auna banda Allah a cikinsu akwai da sai shiga ce zai kashe Fir'auna? Jama'a muna fahimta? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da kafiran Makka suka yi gangami haɗe da haɗin bakin munafukai da Yahudawa, suka ce kawai a haɗu a yi ta ta ƙare a Ahzab kenan. Annabi ya yi hijira ya tafi Madina, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi. Sai suka ce to ya kamata fa a yi ta ta ƙare kawai, a yi gungu. Aka yi gayyan arna, mayaƙa zarata mayaƙa, An taho Madina da kusan mayaka 10,000. Kawai a zo a murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar. A daidai wannan lokaci da waɗannan kafirai suka yi rina wa Madina, to a daidai lokacin Yahudawan Banu Quraiza su kuma suka warware alkawari da manzan Allah, su kuma suna cikin Madina. Jama'a, ku kun fahimta? Ga arna sama da 10,000 mayaka sun tinkaro Madina, ga arnan cikin gida kuma sun warware alkawari. Da aka zo aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ga fa abin da ke tinkaran Madina, aka je aka ga abin da ke faruwa. Annabi ya ce to duk wata mashiga ta Madina a je a tona rami, domin ba ma lissafin wai a tinkare su ko kar a tinkare su. Kawai a je a tona rami a duk wata mashiga ta yadda mutum ba zai iya shigowa ba sai ya sauka akan abin hawansa, dokinsa kuma bai isa ya tsallake ramin ba. In ya sauka ya ce kuma zai shiga tukunna ya hayo, kafin nan kuma an kashe shi. Aka hau tono aka toshe duk wata mashiga da wannan rami. Sahabbai sun ga tashin hankali. Shine Allah ce hunalika butuliyal mu'minuna.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku tuna ni'imar Allah akan ku. Iz ja'atkum junudun, lokacin da wata runduna ta kafirai ta kawo muku hari Madina. Fa arsalna alaihim rihan, Allah ce sai na tura musu wata iska, wata guguwa ta kore su, wa junudan lam tarauha, da kuma wata runduna da ku ba ku gansu ba, mala'iku kenan. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ya ce ai Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Allah ya ce ku tuna lokacin da kafirai suka zo muku ta saman ku da ta ƙasan ku, gabar da yamma. Wa iz zagatil absaru, Allah ya ce ku tuna lokacin da ido ya kafe akan abokan gaba. Ka san in mutum ya razana ko abin tsoro ya gani, idonsa baya kaucewa akan abin tsoro. Izagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka hauro makoshi, ana bugun zuciya ɗaya bayan ɗaya. Wata zunnuna billahi zununa. Allah ya ce har kuka dinga zace-zace game da Allah, anya wannan karon za mu kai labari. Hunalika butuliyal mu'minuna. Allah ya ce to a wannan wajen muka jarabci mu'mine, wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce muka jijjiga su jijjigawa mai girma, jijjigawa mai tsanani. Kasan duk wannan gayyan da aka yi ko zungurin sahabi ba a yi ba. Allah ya yi ko bai yi ba? Iska, guguwa Allah ya turo ta kori waɗannan kafiran. Allah ce to ku tuna goma ta arziki da na muku. Jama'a muna fahimta? Duk lokacin da mutum zai dinga tuna ni'imomi da Allah ya mishi, za ka same shi da ƙarfin gwiwa wajen bin Allah. Duk lokacin da ka samu mutum ya zan butulu wajen bin Allah, wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu baya ɗaga ido ya kalli wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. To a nan Allah sai ya ja hankalinmu, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, kutina ni'imomin Allah akanku. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah da zai iya azurta ku daga sama da ƙasa?
Allah ya ce akwai? Babu. Ka zauna ka yi nazari. Idan Allah ya cire hannunsa a kanka, wa zai sa hannu a dace? Akwai? Babu. Duk wannan dalilai ne da Allah ke nuna maka wallahi ba wadda ya cancanta ka bauta mishi in ba Allah ba. Ba wadda ya kamata ka riƙe in ba Allah ba. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum min as-sama'i wal ardi? Allah ya ce shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah da zai azurta ku daga sama da ƙasa, ya saukar muku ruwa daga sama, a saukar muku da wahayi daga sama, a fitar muku da abincinku da abincin dabbobinku daga ƙasa? Allah ya ce akwai wadda zai muku haka? La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Fa anna tu'fakun. Allah ce to ya ake kautar da tunaninku? Jama'a mun fahimta? Ya ake kautar da tunaninku? Allah ce ya ake kautar da tunaninku? Don me za a zo a ajiye maka wani a idonka, a tunaninka, a aƙidarka, kana mishi kallon, kana ƙudurce da zai iya tsayuwa a matsayin Ubangijinka? Allah ce don me yasa ake canza muku tunani? Wadda kake gani in kowaye, Allah ya ce ka duba me zai iya maka, me zai iya maka. To wannan jan hankali ne zuwa ga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Idan ka dubi rayuwarka complete ka kalle ta, zaka ga ba hannun kowa a ciki. To idan ka fahimci rayuwarka ba hannun wane da wane da wane wajen gudanarta, to don me wajen ɗa'a, wajen bauta kuma za ka shigar da wani Allah a cikin bautarka? Babu dalili. Babu dalili. Ka duba abinci. Allah ce falyanzuril insanu ila ta'amihi.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Allah ya ce kowane ɗan adam yayi tsam, yayi nazari game da abincin da yake ci.
أنا صببنا الماء صبا.
Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba, mu muke saukar da ruwa mu zubar da shi domin rayuwanku. Ko akwai wani da zai iya haka? Sai ya ce
ثم أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا.
Allah ya ce idan mun saukar da ruwan kuma sai mu tsaga ƙasa domin abincin da za ku ci ya fito daga cikin ƙasa. Sai Allah ya ce
فأنبتنا فيها حبا.
Fa'ambatna fiha habba. Allah ce sai mu tsirar da dukkan dangin abinci tsaba, irin gero, irin masara, irin shinkafa, irin alkama, irin duka. Allah ce sai mu tsirar domin ku ci.
وعنبا وقضبا.
Wa inaban wa qadba. Allah ce sai mu fitar muku da inabi da kuma ciyayi.
وزيتونا ونخلا.
Wa zaitunan wa nakala. Allah ce za mu fitar muku da zaitun da kuma dabinai.
وحدائق غلبا.
Allah ya ce da manyan gonaki da suke cike da itatuwa daban-daban.
وفاكهة وأبا.
Da 'ya'yan itatuwa na marmari, Allah ya ce da kuma ganyayyakin da dabbobi za su ci.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce mata allakum wa li'an'amikum, don jin daɗinku na rayuwarku da dabbobinku. Akwai wadda zai iya wannan bayan Allah? Anna sababna al-ma'a sabba. Allah ce ni nake saukar da ruwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, in tsaga ƙasa amfanin ya fito. Fa ambatna fiha habba, in fitar muku da tsaba na abinci da za ku ci. Wa inaban wa qabba, in fitar muku da inabi da ciyayi da dabbobinku da su ci. Wa zaitunan wa nakalan, in fitar muku da zaitun da za ku ci ku matse mansa, ku yi amfani da shi wajen magani da biyan buƙatar rayuwanku. Wa qadba, Allah wa zaitunan wa nakala da kuma dabinai. Wa hada'ika gulba, Allah ce da gonaki kaga bishiyoyi lib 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 a ciki a ciki. Wa fakihatan wa abba, Allah ce kuma in fitar muku da 'ya'yan itatuwa na marmari. Allah ce in fitar muku da ganyayyaki da dabbobinku za ku ci. Allah sai ce mata allakum wa li'an'amikum. Allah ce don kyautata rayuwarku da jin daɗinku da ku da dabbobinku.
Kun ji Allah sai ce kowa ya nazari akan abincinsa. Yanzu abin da muka kirgan nan akwai hannun mai gidanka a ciki? Malam, in ka fahimci Allah, wallahi ba wadda zai walakanta ka. Dan ba wadda yake da daidai da ƙwayar zarra wajen gudanar rayuwarka. Kawai razana kake yi da shi, gani kake kawai in baka yi da shi ba abun ba zai yiwu ba. Wa yukawwifunaka billadhina min dunihi. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda?
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda? Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba? Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba? Ya isa ko bai isa ba? Alaysa Allahu bikafin abda? Allah ya ce yanzu ni kadai Allah. Allah ya ce ban ishe ka ba kai bawa na? Wa yukawwifunaka billadhina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da abunda ba Allah ba. Duk abinda ba Allah ba ba abin tsoro ba ne. Jama'a mun fahimta? Idan kuma baka gane haka ba, zaka rayu cikin bautan bayi. Zaka rayu cikin bautan bayi. Duk waɗannan ababa da muka ƙirga, Allah kaɗai ke da hannu a kansu. Shi yasa ya cancanta shi kaɗai a bauta mishi. Idan kuma kana ganin akwai wani mai gidanka ko wani yallaɓoi da in ba shi abubuwa ba za su yiwu ba, to akwai waɗansu a wata ƙasa ba su san ma mai gidanka ba, kuma komai yana yiwuwa. Kai ɗin in bayi nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Jama'a mun fahimta? Duk wanda za ka yi alaƙa da shi, ka yi alaƙa da shi ta musulunci da mutunci da girmamawa, ‘yan uwantaka na addini, amma kar ka yadda ka kaskantar da kanka. Ba abin da zai kulla maka. Ba abin da zai kulla maka. Komi yana hannun Allah. Wanda ya fahimci haka zai je kabarin wani yana roƙon wani abu? Ba zai roƙa ba. Shirka ne da Allah, kuma babban shirka wadda yake fitar da mutum daga cikin musulunci. Zai je yana roƙon wani shehi ko wali? Haba amala, haba malam, haba malam. A shi ma, shi ma, shi ma, shi ma da zaka roƙan gashi kana gani ana bashi 50 100 yana rikewa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Shi ma yana da buƙata ko bai da buƙata? Yana da buƙata. Yana da buƙata. Yana da buƙata. Da Allah bai ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Allah ya ce ya ku mutane dukkan ku mabukata ne zuwa ga Allah. Akwai da bai da buƙata? Babu. To duka waɗannan ni'imomi ne na Allah. In kana tuna ni'imomin Allah, zaka zama mai godiya ma Allah. Zaka gane Allah ya ma goma ta arziki. Abinda Allah ke buƙata shine tsantsanta bauta gare shi, shine cikar godiyar ni'ima ga Allah. Yana daga cikin mafi girman ni'ima da ya kamata kuma a koda yaushe ka dinga tunawa shine ni'imar musulunci. Ni'imar musulunci. Duk wata ni'ima da Allah ya maka a bayan ni'imar musulunci. Ni'imar musulunci, ka dinga tuna kai musulmi ne. Ka dinga tuna kai musulmi ne. Ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah ya ni'imtar da kai ni'imar imani da musulunci. Ba wata ni'ima sama da haka. Ba wata ni'ima sama da haka. Saboda ka zam mai tsananin godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wa'alamu anna fikum Rasulallah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Fadlan min Allah wa ni'ma.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa'alamu anna fikum Rasulallah, ku sani akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku, sallallahu alaihi wasallam. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri, inda zai muku biyayya cikin mafi yawan al'amura, la'anittum, da kun halaka. Shi yasa Allah ce shi ku bi shi, kar ku ce shi ya bi ku. In aka ce manzon Allah ya biye ma abin da kuke so ko shari'a ta yi yadda kuke so, Allah ya ce halaka da ku yi. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Allah ya ce sai dai Allah ya soyantar muku da imani. Kaga ai sha'ani ne na Allah. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ya soyantar muku da imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar muku da imani a cikin zuciyarku. Wa karraha ilaykumul kufra, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuqa, da dukkan dangin fasikanci, wal isyan, ko wal fusuqa wal isyan, da kuma sabon Allah. Allah duk ya kyamatar muku shi. Idan abu kafirci ne kana kyamansa, idan abu fasikanci ne kana kyamansa, idan abu sabon Allah ne kana kyamansa. Wa karraha ilaykumul kufr, Allah ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuka, da fasikanci, wal isyan, da sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ce wadda suka siffanta da waɗannan sifofi su ne shiryayyu. Allah sai ya ce fadalan minallahi wa ni'ima. Allah ce wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ce, ni'ima ce, falala ce kuma ni'ima ce, falala ce kuma ni'ima ce. Ba shi ne ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau Allah ce na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'imati, duk ni'imomina da zan muku Allah ce na cika ta, musulunci ya cika. Wa raditu lakum al-islam dina, Allah ce na yardar muku ku je ku yi musulunci a matsayin addini. Duk addinin da ba musulunci ba, idan mutum yayi aikin banza. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Shine a can mutanen Makka da suka butulce, Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu baka yi dubi ba zuwa ga waɗanda suka canza ni'imar da Allah ya musu na musulunci, ni'imar da Allah ya musu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kyakkyawar rayuwa a Makka, kufuran, suka canza shi da kafirce ma Allah. Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanensu a gidan halaka. Allah ya ce baka gansu ba. Ni'ima mafi girma ita ce ni'imar musulunci. Ni'ima mafi girma ita ce ni'imar musulunci. A wani guye ce salbani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah ya ce salbani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'il, kam atainahum min ayatin bayyina, ayoyi bayyanannu nawa nawa Allah ya ce muka ba su. Kaga waɗannan ayoyi da Allah ya ba su ai ni'ima ce. Sai ce wa man yubaddil ni'imatallahi, to duk wanda ya canza ni'imar Allah, wannan gata da Allah ya mishi na ayoyi, imani, musulunci, ya koma zuwa ga kafirci, Allah ya ce wa man yubaddil ni'imatallahi fa inna Allaha shadidul iqab. Lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Idan kaga mutum yana wasa da addini, in kaga mutum yana wasa da addini, to yana wasa da irin las dama da yake da shi. Eh wallahi, in kaga mutum na wasa da addini, in kaga mutum na wasa da, to shine mafi girman ni'ima.
Gaskiya ne.
Shine mafi girman ni'ima da Allah ya baka. Kamar a dubi wani abu da yafi komai tsada ne a baka, sai ka dinga tafiya kana jefawa kana cafkewa. Ai kaga akwai wasa a ciki. Jama'a mun fahimta? Ai tun da aka ma ni'imar musulunci, riƙe kayanka hannu bibbiyu. In kana so ka gane misalin wanda yake wasa da addini, kamar yaro ne da aka yi shi makaranta, shi kuma baya son karatu. Saboda haka da yawan yara idan suna makaranta ana zaune a aji, wani da gangan sai ce kansa na ciwo, sai zo ya samu malamin ya ce malam kaina na ciwo, ya marairaice, sai a ce to a kai shi gida. Haka ne? Wani sai ya ce bayansa na ciwo, wani ya ce cikinsa na ciwo, wani sai a buga wa mahaifin waya a ce mishi ɗan ba lafiya, sai ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi gida. Wani malamin na fita a aji sai su je su dinga leƙawa ta windo suna tsallakawa suna gudu. Idan ya ga malami zai ɓullo sai ya laɓe. Mun gane? In malamin ya wuce sai ya haura, sai ya gudu, sai ya tafi wasansa. Sai daga baya zai gane wa kansa yayi wa ba wa malam ba. Eh, wannan ciwon kan ƙaryan ya shafi malam? Wannan ciwon ciki na ƙaryan ya shafi malam? In ya ga malam ya laɓe, malam kan ai ya gama karatunsa gashi har ya fara aiki? Jama'a mun fahimta? To shi a rashin hankalinsa sai ya ɗauka yana wayo ne wa malam, bai san yana daɓa ma cikin sauƙa ba ne. To idan ka ga mutum na wasa da addini, yana daɓa ma cikin sauƙa ne. Jama'a mun fahimta? In ka ga mutum na wasa da addini, to kamar mutum ne ya samu dama a rayuwa, dama a rayuwa sai ya yi wasa da dama. Saboda ka mu riƙe addini da kyau. Wallahi ba abin da za ka riƙe a rayuwa mafi tsadan abin da za ka ci riba irin addini. Babu abin da za ka yi sakaci da shi mafi girma ka walakanta wallahi irin addini. Allah ya ce, fa'anna tu'fakun, to yaya ake juyar da tunaninku ake karkatar da shi? To sai Allah ya ce,
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce wa in yukadhibuka, idan kuma suna ƙaryata ka, kayi bayani sun ce ƙarya ne. Allah ya ce faqad kudhibat rusulun min qablika. Allah ya ce to haƙiƙa an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ƙaryata ka, Allah ya ce kar ka damu, an ƙaryata manzanni da yawa da suka zo. Kazzabat qablakum qaumu nuhin wa ashabur rass wa Thamud.
قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kazzabat qablahum qaumu nuhin, kafin mutanen Makka su ƙaryata ka gabanin su Allah ya ce ai an ƙaryata annabi Nuhu wa ashabur Rassi wa Thamud, da mutanen ashabur ras, waɗansu ne da aka tura musu annabinsu, manzon su ya je yana da'awan, suka kama shi suka mai duka, suka jefa shi a rijiya, suka ɗau dutse suka toshe rijiyan, suka kuma bar wannan alƙarya. Allah ce to duk an ƙaryata su. Wa Thamud, haka nan samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, raƙuma ce ta Allah, raƙuma ce ta Allah, suka ce za su kashe. Ya ce kashe ku game da raƙumar Allah da ruwan da take shi. Aka samu wani shaidani ya je soke raƙuma. Na ƙarshen ƙaryatawa kenan.
Su a aikace suka ƙaryata. Fa'aqaruha, suka kashe ta, suka soke ta, suka ce mishi kuma ka yi duk abin da za ka yi.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Wa aqarun naqa, Allah ce suka soke raƙumar. Wa atau an amri rabbihim, suka ce kuma ba da su bi Allah ba. Wa qalu ya Salihu, suka ce Salihu itina bima ta'iduna, haka ne, in kunta minal mursalin, ka zo mana da abin da kake alkawarta mana, duk abin da Allah zai yi yayi, in dai kai manzo ne. Eh, kaga an jima ana iskanci. Eh. Itina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alkawarin zai zo. Ba ka ce in ba mu bi Allah ba? Ba ya ce musu faƙala lakum rasulullahi naqatallahi wa suqiya, ku kiyayi raƙumar Allah ba? Suka ce to mun kashe ta. In kunta minal mursalin, in dai kana daga cikin manzani, duk abin da zai faru ya faru. Shi kuma Allah sai ya ce to ka gaya musu notice kwana 3.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Allah ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Allah ya ce to kowa ya je gida, wadda ma bai karasa iskancinsa bai je ya karasa. Allah ya ce thalathata ayyam. Allah ya ce a duniya dai saura muku kwana 3. Zalika wa'adun ghairu makdhub ko? Allah ya ce kuma alƙawari ne da ba ƙarya a cikinsa. Kwana 3, Allah ya ce kwana 3. Wa'adun, Allah ya ce adawa sun ƙaryata. Wa fir'aun, da fir'auna shi ma ya ƙaryata. Allah duka ya jero su mutanen annabi Lut da sauransu. Allah ya ce annabi to kai haƙuri, in an ƙaryata ka ba kai ne farau ba, an ƙaryata manzanni. Walaqad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablik, haƙiƙa an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasabaru ala ma kuzzibu, Allah ya ce kuma duk sun yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi. Wa uzu, Allah ya ce an cutar da su, Allah ya ce sun yi haƙuri hatta atahum nasruna, Allah ya ce har nasarar mu ta zo musu. To Allah ya ce wa in yukadhibuka, idan mutanen Makka sun ƙaryata ka, mutanenka sun ƙaryata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, to hakika an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka. Wa ila Allahi turja'ul umur, to amma zuwa ga Allah ake mai da al'amura baki ɗayan su. Duk kacaniyan da aka gama, Allah ya ce za a je a haɗu a wajensa. To sai Allah ya ce
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da ka ji Allah ya ce zai faru, wallahi zai faru, domin Allah baya wasa da kowa. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙawari Allah ya yi, cikakken alƙawari, ya ce kowa sai ya mutu. To da gaske ne kowa sai ya mutu. Kullu shay'in halikun illa wajha. Allah ya ce komai zai tafi, komai zai halaka sai fiskar Allah. Kullu man alaiha fan. Allah ya ce duk abin da ka gan shi a bayan ƙasa ko ƙarfe ne, Allah ya ce sai ya ɗiɗe ci. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai sai ta ɗanɗani ɗanɗanon mutuwa.
In ana yanka rago baka ga yadda yake shure-shure ba, me ya ji? Allah ya ce kai ma sai ka ji. Saboda ka alwashi Allah ya yi, kowa sai ya mutu. To wannan maganan da gaske ne, kuma wannan kai ma ka yadda da gaske ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, Allah ya ce ban taba halittar wani dan adam mai dawwama ba. Allah ce ban taba ba. Jama'a mun ji? Wa ma ja'alna li basharin, ba mu taba sanya ma wani dan adam al-khuld shine dawwama ba. Wai a ce ga wani mutum ne zai dawwama, Allah ya ce babu. Afa in mitta, Allah ce to yanzu kai idan ka mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahumul khalidun, Allah ce su kuma sai su dawwama. Allah ce in karɓe ka su kuma in bar su. Ai tun da kaga annabi ya tafi ka shirya kawai.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah ya ce innaka mayyitun, zaka mutu kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innahum mayyitun, Allah ce su ma da su mutu. To da Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wallahi malam da ka mutu, zaka je kai kwanciyan kabari, ko da daɗi ko ba daɗi, Allah ya sa da daɗi.
Amin.
Za ka yi, za ka yi. Kana nan kuma ana kawo maka return daga lahira kafin ka isa. Mutum yana kabari barzak kafin a yi tashin duniya kuma a isa. Zaman da mutum zai yi a nan, duk abin da ya aikata, duk abin da ya aikata, abin ana kawo mai return a cikin kabari. In mai sabon Allah ne, barbashin sabon Allah sai yana tare da shi a kabari. Idan mai da'a ne, ni'imomin da'ansa suna tare da shi a kabari. Za a zo a yi tashin duniya, za a yi ko ba za a yi? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Malam, duk abin da kaji Allah ya ce zai faru, duk abin da kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai faru, abin zai faru. Yana daga cikin abin da Allah ya alƙawarta dole zai faru, shine mayar da hakkin mutane da suke wajenka. Annabi ya ce latu addunnal huquqa ila ahliha yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi za ku mai da kayan mutane da kuka cuce su ranar alkiyama. Annabi ya ce wallahi za ku mayar. Duk abin da ka san ka taɓa zaluntan wani, wallahi kar ka raba ɗayan biyu, da ka biya, da ka biya. Annabi ya ce wallahi da ka biya. Jama'a mun ji? Za ka biya. Allah ya ce ya ku mutane, alkawarin Allah gaskiya ne. In Allah ya ce wani abu zai faru, Allah ce abin fa zai faru. Latu addunnal huquqa ila ahliha. Annabi ya ce za ku mai da hakkokin mutane zuwa ga masu hakkokin yawmal qiyama, ranar alkiyama. Sai annabi ya ce hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Annabi ya ce a gaban ku za ku ga yadda za a farke a yi ramuwa marago ko tinkiyar da ba ta da ƙaho da mai ƙaho ya zo yadda ke ta. Za a rama mata. Annabi ya ce za a rama mata. Shi yasa solution da annabi ya bayar kawai, man kanat indahu mazlimatun li akihi, duk wanda ya san akwai kayan zalunci na wani dan uwansa a gunsa, annabi ya ce fal yatahallalhu minhu al-yawm. Annabi ya ce yau da nake maganan nan, ka je ku ware. Solution kawai, ka je ku ware. In zaka ce yafe maka, ya yafe maka. In zaka biya shi, ka biya shi. Annabi ya ce in ka san akwai hakkin wani a kanka, annabi ya ce iya mafitar kawai ka je ku ware. Qabla Allah ya kuna dirhamun wala dinar, dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu da shi a inda ba zinare ba dirhami, ma'ana kafin ku haɗu da shi a filin alkiyama. Annabi ya ce ka je ku ware, ka je ku ware. In ka san akwai hakkin wani A gunka, annabi ya ce ka je ku ware, kawai ka je ka nemi afuwa. Amma in baka nemi afuwa ba, wallahi duk yadda ka yi, wallahi sai hakkinsa ya fita. Ba wani a duniya da zaka cuce shi wai ta sha. A tsarin Allah ba abin da take tafiya a banza, sai dai ka jira lokaci da ba zai maka amfani ba. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham, annabi ya ce kafin lokaci ya ƙure a wajen da ba dinare ba dirhami, in kana lahu amalin salihun ukiza minhu bi qadri mazlimati. Idan mutum na da aiki mai kyau, sai a ɗiba a cikin kyakkyawan aikinsa gwargwadon zaluntar mutane da yi. Wa illam takun lahu hasanat, in kuma bayi da kyawawan ayyuka sun ƙare, ukiza min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗebo munanan ayyukan shi wadda ya zalunta, fahumila alaihi, a ɗora mai. Annabi ya ce kafin a kai mutum wuta. Jama'a mun ji iya mafitar kenan. Annabi ya ce ka je ku wari, ka je ku wari, kar ka bari ku haɗu a wajen da ba wani abu. Yanzu ba muna azumin watan Ramadan ba? To wani azumin watan Ramadan ɗin wallahi da shi za a biya waɗanda ya cuce su. Sai ka biya, sai ka biya. Shi yasa da yazo yana magana akan muflis, matsiyaci a filin alkiyama, yace man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin, shine wanda zai zo filin alkiyama da salloli masu kyau, da azumummuka masu kyau, yayi zakka mai kyau, wa ya'ti ƙarshe ta mahaza, sai dai zai iso filin alkiyama ya zagi waɗancan, ya ci mutuncinsu, wa ƙazafa haza, yayi sharri da ƙazafi ma waɗancan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wancan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ya daki wannan. Fa yu'ta haza min hasanatihi, a ɗauka daga cikin kyawawan ayyukan a ba mu wannan. Malam, mutum zai iya gama azumin watan Ramadanan nan success, komi yayi garau, ka je ka samu ana ƙoƙarin biyan 30,000 da su. Za a biya ko ba za a biya ba? Yadda annabi ya ce za a biya, wallahi da a biya. To iya mafitar babu ruwan Allah ba su gir kawai idan mutum ya ɗebi kuɗin gwamnati masallaci ya gina can mishi, ba ruwan Allah. Kawai ka biya mutane kuɗinsu, ka biya su. Ba za a ce tun da masallaci ka gina ko makaranta to ta sha ba, a'a, ka mayar musu da kuɗinsu, masallaci naka. Jama'a mun fahimta? Ba dama wani wadda yake da amana ta dukiyar al'umma a hannunsa ya saci dukiyar jama'a ya ce wai ya gina masallaci da shi. Kawai annabi ya ce ka mayar, ka mayar, kawai ka mayar, ka mayar. Jama'a mun fahimta? Saboda kai makanike ne, ka zo gyaran mota ma wani, ka ce abu kaza ya ɓaci, ka karɓi kuɗinsa bai ɓaci ba, wallahi wannan 5,000 ɗin da ka biya. Kai kafinta ne, electrician ne, a'a kayi wani estimate, a'a kaza da kaza da kaza, za ka mayar, za ka mayar. Annabi ya ce kawai ka mayar tun ido na ganin ido. Jama'a mun fahimta? Ka mayar tun mayarwan yana da sauƙi. Kar a zo ana biyan wannan fasa kwabrin da kyawawan ayyukanka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Saboda ka duk irin waɗannan ababa da muka ji a cikin alƙur'ani ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, waɗannan abubuwa za su tabbata, za su tabbata. To iya gaban da muka tsaya kenan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗauko daga farkon aya. Allah ya muku albarka.